Ya ka tare da matashi yana sallah yana Bitcoin, yana sallah yana mining, yana sallah yana duba. Wani ma nuna yana karatun Qur'ani yana dubawa. Yaya, me aka yi ne, me ake ciki, me ya faru? Nema mutane suna nema su haukace fa. Ana nema a haukace. So da an kwadaitar da kai riba, an kwadaitar da kai samun kuɗi. Za ka samu kuɗi, za a samu kuɗi da yawa a huce, kana zaune kana danne dannen waya. Baka je kasuwa ba, baka kasa ba, baka siyar ba. Wani ya zo kawai ce maka ana samun kuɗi. Kuma a samu 'yan ziga su ta ziga da 'yan kore su ta kore cewa wani ya ce ni na samu, ni ma ɗin nan na samu, sai ka ce ah, ga wani ya samu, ƙara. Wasu ma yanzu caci caci, guraren caci suka bubbuɗe. An buɗe wace caca, me sunanta ma? Menene? Waye Naija? To yanzu ita ake ta yi matasa. Yanzu wata ta kawo mana ɗanta Hizba, ta zo ta fashe mana da kuka. Ɗan ya je yanzu duk ya sai da kayayyaki, ya cici basukan mutane, an zo an kama uwar, gidansu da suke ciki an siyar. Ta sai da gidan, ta je ta karɓo shi komai, ta ce yanzu gidan haya ma babu inda za ta zauna. Kuma ɗan yanzu ta je ta kai shi Hizba, wai a riƙe shi a Hizba. Hizba suka ce ai mutum ba wuce kwana 2 a nan, to da ki zo ki ɗauki ɗanki. Wai ina za a kai shi? To ina za a kai shi kuwa? Ai ki koma da shi gida. Ta ce to ai an sai da gidan. Ya ji haɗa ko rigima, an gaya masa ana ta shiga caca a samu kuɗi, sai ya je karɓi kuɗin wancan ya shigar, ya karɓi kuɗin wancan ya shigar. Ita kuma uwa a zo a tafi da ita, a ce sai ta biya kuɗi, ga yarjejeniya, ɗanta ya sa hannu ya karɓi kuɗin mutane. So mutane sun haukace caca, wato wannan irin kasuwanci na harigido, na rashin kan gado, ai ta cewa za ka samu kuɗi, za ka samu miliyoyi. Ka ɗauka je ka buɗe kanti a kasuwa, ka kasa ka siyar, ɗan ribar da ka samu kai haƙuri da ita. Amma waɗannan rigingimu sun sa yanzu an shiga neman kuɗi wurjanjan. Musifar neman kuɗi fa ta sa mace ta sa an yi kidnapping ɗin mijinta, miji ya sa an yi kidnapping ɗin matarsa, ɗa ya sa an yi kidnapping ɗin ubansa. Nan muna 'yan zagaye-zagaye muka kamo wata mata, ashe ta taho daga garinsu, ta ce wa mijinta barayi sun kama ta suna neman miliyan 30. Ashe da ita aka haɗa bakin an biya miliyan 30 ɗin a raba da ita. A kamo ta, shi ko miji yana can ana ta ƙara rage ƙara rage har aka sako miliyan 10. Yana ta ƙoƙarin samo kuɗi ya ceto matarsa, a ce matar ce ɓarauniyar. Gwamnan Katsina na je muna gaisa da shi, yake gaya min wani gari, mai garin shi ne 'yan fashi suke ba kuɗi su zo su kashe mutane su yi kidnapping a garin. Da aka kama wani daga cikinsu sai yake cewa ai shi kansa dakacin garin shi ma memba ne na 'yan kidnapping ɗin. Aka je aka taho da shi, da ya ci duka ya amsa kuma ya faɗi kuɗin da aka saka masa 700,000. Ma aka zo a kashe mutane wajen 17 a garinsa. Yace malam, musifar jama'a da yawa sun shiga harkar nan saboda ta kuɗi ce. Sai ka ga mace informer, kana nan gida matarka ce za ta gaya ɓarayi ka zo da kuɗi. Mai gari ya gaya wa jama'a talakawa na sun tara kuɗi, ku zo ku kashe su. Kara makalla, wannan wace irin musifa ce. Masu sai da harshashi da aka nuna min wata ran a Zamfara, gwamnan Zamfara muka je da shi headquarter da aka kakama mutane, ana zazzakulo su waɗanda aka same su da harshashi suna siyarwa, da masu kawo bindiga, da masu kawo harshashi, da masu ɓoye wa 'yan fashin kuɗi a cikin gari. Malam, abin zai baka tsoro. Ga wace irin al'umma muke, shi yasa abin yake karewa ashe. Saboda haka wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na ƙarshe, idan mutum wallahi bai tuna na lahira ba, bai ji tsoron Allah ba, ya ce sai ya samu kuɗi ta kowace hanya, to ba abin da ba zai ba. Zai yi tsafi, zai yi shirka, zai yi fashi, zai yi ƙwace, zai kidnapping, zai sata, zai algus, zai sane,